Batun sadaki shi ma haka suke bugawa a jikin kalanda. Yanzu a satin nan kawai waɗanda suka bugo min waya suka tambaye ni game da matsalar sadakin nan, ni ban san iyakarsu ba. Wani ya ce ya kai sadakin, an ce akwai ciko. Wani ya ce ya kai sadakin amma ya buga lissafi ya ga ana biyo shi ciko. Menene maganganu dai ga sunan. Saboda a mazhabar Malikiya sun ce sadaki yana da iyaka ta fuskar kankanta, amma ba shi da iyaka ta fuskar yawa. Ko nawa ka bayar a sadaki bai yi yawa ba, amma ta fuskar karanta yana da iyaka, sai kar yayi ƙasa da rubu'in dinari, kar yayi ƙasa da rubu'in dinari. To yanzu kafin na fito ɗin nan da na buga gold a kasuwar duniya yanzu a intanet, kowane gold ɗaya ana sayar da shi 448,000, 448,000. To ka yi divide by ɗinta kashi huɗu, nawa zai baka? Zai baka 112,000. Saboda haka yi abu goma waya a ce to akwai cikatan 12,000 da zaka ka kai 100,000 sai yi abu goma a ce to akwai cikatan 12,000, shine akallu sadak. Malamai sun yi maganganu uku, wato a fuqaha'ul Islam, malaman fikihu sun rabu gida uku akan matsalar sadaki. Mazhaba ta farko, 'yan mazhabar Hanafiya, wanda su cewa ma suka yi sadakin dinarin gaba ɗaya za a bayar, ba wai a raba shi huɗu ba, ba kwata na dinari, dinarin duka shine sadaki, shine mafi ƙarancin sadaki, haka suka ci. Kaga su yanzu kenan in 'yan Hanafiya ne sai an ba da 448,000, shine mafi kankanta sadaki. Sai 'yan Malikiya suka ce a'a, ba dinarin za a bayar gaba ɗaya ba. Ba sai na tsawaita magana akan madogarar su 'yan Hanafiya da mai suka dogara suka yi wannan magana, ba su da wata hujja, hujja ce mai rauni, matuƙar rauni. Sai 'yan Malikiya suka ce a'a, ba dinarin za a bayar ba, huɗu za a raba shi a bada ɗaya. To shine mu yanzu nan aka kakaba wa mutane 112,000. Su ma suna da hujjoji, ni cikakken ba Malike ne, amma wannan zance ne mai raunin gaske, bai da wata madogara. Sai mazhaba ta uku ta 'yan Shafi'iya, wanda suka ce bai da iyaka ta fuskar yawa ko karanci. Duk wani abu da sunansa kuɗi ko manfa'a, in aka bayar da shi a matsayin sadaki yayi. Da haka suka ce daidai da kwanan a masara in aka bayar da shi a matsayin sadaki an yarjejeniya, ya zama sadaki, aka ɗaura aure ya ɗauru. Saboda Annabi ya ce iltamis walau khataman min hadid, hadisin Sahal ibn Sa'ad wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Hadisi gareri ya garai, Annabi ya ce da sahabi je ka kawo.